Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yanzu kuma Atu a rasa mijin da za a aura min sai mijin antina uwar ɗakina, matar da ta ɗauke ni kamar 'yar da ta haifa a cikinta. Atu a waye gari kuma yau a ce wai mijinta aka ɗaura min aure da shi. Mene wasu baba suke min haka a rayuwata? Idan da can an min haka ina ƙarama, ni yanzu ai na ci a tambayi ra'ayina akan hakan. Murmushi dai ta ce, yo in banda abinki Rahama, har nawa kike in ba lalacewar duniya ba da za ki ce sai an tambayi ra'ayinki kan zaɓin da kike so ga aurenki. Baki na turo ko ina dai ba daɗi kenan. Bakin su ɗaya kenan, kowa na goyon bayan abin da bai dace ba. Su a ganin su wai hakan ya dace kenan a gurin su. Na ce amma Atu ana barin halal ko don kunya kuma ko? Ta ce kayya shi ke damuwar al'umma, abin da Allah bai haramta a mayar da shi haramun ba don al'ada kawai. Amma in ba shi ba ai ita baiwar Allah nan ko banza ko naɗin jini a tsakaninki da ita sai so da ƙauna da yarda ya haɗa ku. Da yake ita ta Allah ce, tana da zuciya irin na addini, ta san ya kamata kuma ta buƙata. Aka aiwatar mata da buƙatarta. Allah kaɗai ya san dalilin yin hakan a gurin shi. Dan shi ya sa ɓoyayyen al'amarin da ya ɓoye a hakan da aka yi. Ni wannan matar ba mu da abinci mata a duniya sai mu bi ta da addu'a ita da zuri'arta na alheri. Yanzu dai ki tashi, ga ruwa can mai zafi, ki yi wanka ko za ki ɗan ji daɗin jikinki. Ki ci abincin dare sai ki kwanta. Ban ƙi ba don ina buƙatar wanka dama na mi dan ina buƙatar wanka dama. Na miƙe na je na iske har ta kai min ruwa banɗaki. Na shiga na watsa na fito na ɗebi makilin na yi brush ko zan ji daɗin bakina. Tare da ɗauro alwala na zo na jira lokacin sallah. Kafin na gama shiri na ji har an fara kiran sallah, na tayar da sallah, ina gamawa wani sanyi da zazzaɓi suka rufe ni a lokaci guda. Na dunƙule daddafa na iya sallar isha'i na ƙara dunƙulewa a gurin. Babu batun fita kenan a gare ni. Zazzaɓi ne mai ƙarfi ya rufe ni lokaci ɗaya. Atu ta shigo ɗakin ta same ni ina rawar sanyi cikin hijabina. Ta ce lafiya dai Rahama? Na ce da ita Atu na zazzaɓi ne ya kama ni. Subhanallah, yanzu kuma kin zo lafiya, ciwo kuma haka a gaggauce ya rufe ki? Cikin rawar murya na ce idan kina da bargo ki ƙara rufa min don Allah Atu. Ina jin mijinta ya dawo take faɗa mai na zo amma ban da lafiya. Ya shigo, yadda ya gani a rufe ya sa shi ruɗewa, ya fita ya samo min ‘yan hadiya, ban ko tsaya dubawa ba na haɗiye don wahalar da nake ji. Haka na kwana da su ina ta faman yi musu sambatu har garin Allah ya waye suna kaina sai sannu suke min. Washe gari tun da safe ina jin Atu na cewa mijinta ko dai yarinyar nan tana da aljanu ne a kanta ba a sani ba. Jifaffe da ta kwana tana sambatu kamar mai shafar jinnu. Ya ce bari dai na sauko samun bari dai na je gurin iyayenta na faɗa musu halin da ake ciki, kar mu zo mu ajiye 'yar mutane a gida haka. Gajiye? Wai me Rahama ke yi a ɗaki tun da rana ban ga fitowarta ba falon nan? Rahama na da hankali kuwa? Rahama na da hankali ta kama ta ƙunshe kanta a ɗaki kamar wata baƙuwa can. Cikin mamaki Gajiye ta ce Hajiya ai na ɗauka tana ɗakin ki ne kwance tun ɗazun dan dai ba ta ɗakin su. A razana anti ta ce ina ta shige? Ƙara duba min ita don Allah. Suka kewaye gidan kaf bana cikin fat ɗin. Anti ta ce duba min key ɗin ɗayan fat ɗin nan da babu kowa a ciki, ko can ta koma ta zauna. Mama da ke ɓantarar goro za ta ci ta ce me zai kai ta can? Ai ko da ta isa rasa kunya ɓeran tanka kenan don samun guri. Gajiye ta fito daga ɗakin da key a hannunta tana faɗin Hajiya kin ga key ɗin nan ba ta can kenan don gurin a rufe yake yanda yake koyaushe ai. Nan dai hankalin anti ya tashi, ta kira waya ta not reachable aka faɗa mata. Ta miƙe ta fice daga fat ɗin zuwa bakin gate ta tambayi mai gadi ko ya ga fitata. Ya ce lallai ya ga na fita amma bai ga dawowata ba gaskiya. Da sauri ta koma ɗakinmu ta buɗe wardrobe ɗin kayana, kayana suna ciki a jere yadda suke. Ta bi kan mirror da kallo ta ga babu brush ɗina da man shafawa ta a gurin. Daga tsaye ta kai zaune saman gado tana faɗin haba, haba Rahama, mene maki mara kyau da zaki yi min haka? Ban ɗauka alheri zai zamar miki fitina ba a rayuwata.
Cancantar ki a hakan ya sa na miki wannan alherin, na sadaukar da ƙaunata a gare ki. Gajiya da ke tsaye ta ce, Hajiya, a dai ba a sannu, babu inda za ta inda ya wuce gida. Ai sai a buga a ji idan tana can gida ɗin. Anti ta ce, wannan ai abin kunya ne a ji cewa wai gudu ta yi. Don Allah Gajiya, ina roƙon ki bar wannan magana iya ni da ke. Ko mama ba na son ta san cewa gudu ta yi. Dan kalaman mama suna ɓata min rai wallahi. Yanzu abin da za a yi shine ɗauko min wayata. Ɗauko min wayata a falo na ji ko tana can gida, kin ga mun san inda take ai, ba na son na kira waya a gaban mama ne. Ta kira layin da muke kiran inna ta bai shiga ba, sai ta kira Lawali mai waya ya je ya tambayo inna ko na zo. Ya tafi gidan mai gari wurin inna, bayan ya musu bayani inda ta fito da kanta ta yi magana da anti kamar haka. Hajiya, mun wuni lafiya? Ta ce, alhamdulillah inna. Yaya yaran, suna lafiya ko? Duk lafiya lau muke. Inna, ko Rahama ta ƙaraso gurinku ne don ba ta nan? Cikin razana inna ta ce, ba ta nan Hajiya? Ina ta shiga kuma? Dan dai wallahi ba ta zo nan ba. Anti ta ce, don Allah a tambaya gidan sauran 'yan uwa ko tana can. Dan Allah, amma Rahama ba ta kyauta min ba da ta wuto ba da sani na ba. Yanzu ma dai a san inda take shine dai matsalar. Inna ta ce, Hajiya, sai muka ji labari ba daɗin ji, amma dan Allah Hajiya, yaya aka yi haka? Wallahi wannan abun har ga Allah bai mun daɗi ba. A ce yarinya ta rasa mijin da za ta aura a rayuwarta Hajiya, sai mijinki uban yaranki. Kai haba inna, wannan ra'ayina ne hakan, wallahi Rahama bata ma san an yi ba sai bayan an yi na faɗa mata. Shi ne nan ta tayar da hankalinta haka. Gaskiya Hajiya, abin ne babu daɗin ji wallahi, dole ne ta zargi kanta ai. Dan ta san bata kyauta ba wallahi. Ni dai dan Allah idan har wani abu ke faruwa zamanta da ku, dan Allah ki faɗa min Hajiya, kada ki ɓoye min dan Allah. Wallahi inna, iyakar gaskiyar kenan na faɗa miki. Yanzu dai ki bari sai na shigo za ki ji komai. Ai inna, ki kwantar da hankalinki, a duba mana ita, zan ƙara bugowa anjima ta wayarki. Suka sallama, inna sai faman haƙuri take ba anti, ita ko sai faɗi take yi wallahi babu komai. Da yardarta aka yi komai, asali ma ita Rahama bata san komai ba a hakan. Bayan wani lokaci ta ƙara kira inda ta ƙara faɗa mata ta aika duk inda ake tsammani zan tafi bana can. Haka ya sa hankalin anti ya ƙara tashi, ta tayar da Gajiya da Hamza driver suka tafi gidan Zara ko ina can. Ta ce da Gajiye na zo. Ta ce wa da Gajiye na zo amma ban jima ba na bar gidan don ta faɗa min gaskiya. Hankalin anti ya tashi, ta shirya lokacin da ta san mijinta yana gida ta nufi falon shi. Yana zaune a ƙasa saman kafet da remote a hannun shi, yana ganin ta ya bi ta da kallon tausayi. Ta samu guri ta zauna tare da gaida shi. Tare da gaida shi da dawowa, ya amsa mata a kasalance, sai ta yi shiru. Ya mayar da fuskar shi ga kallon news ɗin da ake yi a TV can ta ce, bestie, akwai matsala fa a gidan nan. Ya juyo da sauri ya ce, matsala kuma? Matsalar me? Ta ce, wallahi tun da rana mun nemi Rahama a gidan nan mun rasa ta. Kuma na buga waya can ƙauyensu ba ta can. Ya ce, shi ne matsalar? Na ɗauka wani abun ne kuma ya faru bayan nan har kin tayar min da hankali na haka. Ta ce, wannan ba matsala ba ce? Wannan ba matsala ba ce da zan tada hankali na bestie. Yarinyar nan fa a hannunmu take kuma a ce ta ɓata. Ya ce, Rahama yarinya ce da za a ce wai ta ɓace? Ta san dai inda ta tafi, don haka ban ga abin tayar da hankali ba a nan. Kallon mamaki take mai kafin wani ya yi magana Nasir ne ya shigo falon yana faɗin, mommy, ina little mom ɗina ta tafi? Ban ganta ba tun da na dawo a school. Nasir, Rahama ta tafi unguwa, tana nan dawowa. Wani irin ba daɗi ya ji don tambayar da yaron ya mai. Nasir ta ƙara cewa, mommy, ba zan ci abinci ba. Nasir ya ƙara cewa, mommy, ba zan ci abinci ba sai anti ta dawo mu ci tare. Bari na je na game har ta dawo. Kiran yaron ya ce, zo nan mu ci tare da kai, ko ba ka ci da daddy Nasir? Yaron ya ce, za ka bani a baki yadda anti ke min daddy? Kallon matar shi ya yi ta kaɗa mai kai alamar ba gashi nan ba ka fara gani. Sai ga Amira ta shigo ta ce, mommy, ina little mom? Ta zo ta sa min kayan barci ta min addu'a, zan kwanta ne, barci nake ji. Nan ya jawo yarinya yake cewa, zo nan ne miki addu'a sai ki je ki kwanta kin ji uwata. No daddy, na anti nake so, ita har a ƙafa take mana addu'a idan za mu kwanta. Ta ce shaiɗan baya zuwa gurin baccin mutum. Ikon Allah, ya ce a fili. Sa'ade, yaya aka yi haka kika bari komai sai yarinyar nan ke wa yaran nan? Idan da wani guri ta yi auren yaya za ki yi da yaran nan haka? Ta ce, ta fi ni kusanci da su ne yanzu shi ya kawo hakan. Ka dai san matsala ta aiko.
Don haka haƙuri za ka yi, gobe mu shirya mu bi ta tun kowa bai ji ba a san abin yi a kai. Ya kallo ta wani iri ya ce wai ni ba dai ni ba. Ya kalle ta da wani iri ya ce wai ni dai ba da ni ba. Ni na aike ta ko me? Ke dai da kika ce kin ji kin gani, dabara ya rage naki yanzu ai. Kakana Ado ya tafi gidanmu. Ya samu mahaifina ya yi sammakon zuwa kasuwar ƙauye don neman na kansa. Haka muka taso muka samu yana wannan aikin wahalar don ciyar da iyalan shi. Gidan mai gari ya nufa, babu kowa a ƙofar gidan don safiya ne. Majalisa ba a fara taruwa ba. Yana jin nauyi da kunyar matsayin shi na siriki a gan shi a ƙofar gida da wannan safiyar, don haka ya juya ya koma gida. A hanya ya yanke shawarar kiran mai kemis ya zo gida ya duba ni yadda ake a ƙauye. Ya dawo ya same ni ina kwance a duƙunƙune yadda ya bar ni. Yake sanar da Atu zuwan mai kemis duba ni. Wani matashi ne ya shigo, da ganin shi kamar ba Bahaushe ba ne, yare ne shi. Ina kallo ya fitar da wasu allurai wai zai min su. Na ce cikin ƙarfin hali Faluta da paracetamol zai min. Ya kalle ni cikin mamaki kamar zai yi magana sai kuma ya shiru. Yana min na koma na kwanta inda nake, sai barci mai nauyi ya gaba da ni, ban ƙara sanin inda nake ba kuma. Ganin barci ya ɗauke ni ne Ati ta fice ta ci gaba da ayyukanta na gida da ta saba yi kullum. Gidan mai gari ba su fita da rana ba sai da dare, amma yau wannan matsalar ya sa Inna ta roƙe shi ya bar ta ta fita zuwa gidansu. Bai hana ba don ya san tana cikin matsala a lokacin. Don haka ya bar ta ta fita da rana haka. Ta sa niƙaf ta kawo ƙaton hijab zumbulele ta saka ta goya ɗanta ta nufi gidan iyayenta da ke can yamma da gidan mai gari. Ati ce kawai a gida, tana ganin yanayin ‘yarta, yadda ‘yarta ta shigo gidan a hargitse. Kawai ɗaga ƙafa take bata san inda take jefawa ba don tashin hankali. Sama-sama suka gaisa take cewa mama kin ji abin kunyar da yarinyar nan ke son ta jawo mana a gari. Yarinyar kamar ta za a ce ta kama hanyar ta yi tafiyar ta ba a san inda ta nufa ba don kawai rashin hankali irin nata. Yanzu ga matar nan tun jiya hankalinta a tashe yake. Ta bugo waya tsakanin jiya da yau ya fi a ƙirga a garin nan. Duk inda ya dace na je tun jiya na aika amma bata zo ba. Me take son ta jawo wa mutane, ina za ta in ba rashin hankali ba? Inda ya fi mata gida. Ko ma menene ai ba za ta yi ƙoƙarin watsa wannan matar ƙasa a idon duniya ba haka. Tunda Allah kaɗai ya san manufarta na yin hakan da ta yi a kanta. Mu mun isa mu kawar da ƙaddarar Ubangiji ne ko kuwa da ba za ta kwantar da hankalinta ba a kai? Ga mafita sai ta sa ƙafa ta tafi. Allah ya gani mama, tun da na ji wannan auren jiya hankalina yake a tashe wallahi. A ce yarinya ta rasa mijin aure sai mijin wannan baiwar Allah mai mutunci da karamci haka. Gaskiya su maza haka suke abin su ba shawara. In kai magana a ce da kai wai ya halasta ne yin hakan da aka yi. Amma ina dacewar hakan a nan? A ce yarinya za ta yi zaman kishi da uwar ɗakinta, mariƙiyarta da ta yi mata tarbiyya ta inganta rayuwarta haka. Sai da Inna ta kai aya Ati ta ce da ita ina kuwa za ta in ba gida ba. Yarinya na cikin tashin hankali za ki bi ta da naki irin fitinar kuma da wanne kuke so ta ji yanzu? Tun jiya da yarinyar nan ta iso garin nan a kwance take, ga ciwo ga kukan da take faman yi jiya. Yadda muka ga rana haka muka ga dare a gidan nan a kanta. Yanzu haka tun da safe sai da babanki ya ɗauko mai allura aka yi mata. Ga shi komai ba ta ci. Ba sai ɗan guntun gurasa da ta gutsura ta ci kaɗan take kwance tana ciki jikin ba daɗi a gare ta. Inna na jin haka duk da hankalinta ya ɗan kwanta amma kuma sai ta kasa nutsuwa. Sai ta gani da idonta a ɗakin. Ɗakin ta faɗa ina kwance can ƙuryar ɗakin Ati na dunƙule guri ɗaya gwanin ban tausayi da ni tana tsaye a kaina. Tausayi ne irin na uwa da ɗanta ya tsirga mata a zuciyarta. Take ta ji tausayina ya kama ta a lokaci ɗaya. Jikina ya bani akwai mutum a kaina, haka ya sa na buɗe nauyin idona ya min da ya min nauyi da ciwo na sauke su ga innata. Ina ganin ta na yunƙura da ƙyar na miƙe zaune ina cewa sannu inna. Da ƙyar nake iya magana, muryata duk ya dakushe don kukan da cizon da nake yi. Idanun inna ya cicciko da hawaye ta samu guri daga gefena ta zauna tana sauke yaron da ke goye a bayanta. Tana zama na ɗago kai a hankali na ɗan kalle ta tare da buɗe bakina da yayi nauyi da ƙyar na ce da ita inna kin ji abin da anty ta yi wa rayuwata?
Kin ji ƙaddarar da ta jefa rayuwata a ciki, wai mijinta za ta ce na aura, Inna. Inna, wai anti da bakinta take cewa da ni da saninta aka yi min wannan mugun dabaibayin a rayuwata. Inna, wannan shine ƙaunar da anti ke iƙirarin tana yi min a baya? Shine sakayya da za ta yi min ta ce na auri mijinta mu zauna zaman kishi da ita? Muna cuɗanya da mijin aurenta tare da ni. Mutanen da nake gani a matsayin iyaye a gare ni nake alfahari da kasancewa a tare da su koyaushe. Yau innata da wani ido zan iya kallon su da shi? Innata, Inna, zan iya yin zaman kishi da cikin iyalan Daddy waɗanda suka waye idonsu yake a buɗe? Idanun Inna suka ciko da hawaye, ta sa gefen hannunta tana sharewa a hankali ta ce da ni, "Yarinya, yadda kike ji haka nake ji a raina. Na san zafin abin da aka yi miki, amma kuma maganar dubawa a nan shine ita Hajiyar ba mu san manufarta na yin hakan a kanki ba. Babu wata mace da za ta bi mijinta. Ba wata mace da za ta ba mijinta baƙin karo mata kishiya in ba ta da dalilin yin hakan a kanta. Ni sai ma nake tunanin anya ba mijin nata ba ne ya tursasa mata yin hakan a kanki, ya yi amfani da wata damar don ya cutar muku ke da ita. Anya yarinyar nan babu wani abun da ya faru tsakaninki da mijin wannan baiwar Allah da har ta yanke wannan shawarar haka a kanki? Amma in ba shi ba, ba wani hujja gare ta hakan mai ƙarfi da har za ta ce mijinta na aure ya yi mata kishiya, kuma kishiyar yarinyar da ta riƙe kamar 'yar cikinta. Na ɗago kaina na ce, "Inna, Inna, Inna, in ta ni ne me Daddy zai yi da ni? Ba ki ga fa matan shi ba ne 'yan birni kuma 'yan gayu da su. Shi ne nake mamakin abin da zai sa anti ta zaɓi jefa rayuwata cikin wannan rayuwar na gidansu. Rayuwar da kullum cike yake da sabon fitina, ita ma yaya ta ƙare da su? Balle ni Rahama a haka da ni. Ke ba mutum ba ce ko ke ba mace ba ce? Duk da ban san su ba. Daga cikinsu akwai wacce ta fi ki zatin zama mace ne ko kuwa?" Ati ce daga bayan mu ke faɗin wannan magana, ba wanda ya san shigowar ta ɗakin daga ni har innata. Ta ci gaba da cewa, me manya ke faɗi, idan ka zo gari ka samu kowa da bindi, kai ma samo kara ka ɗaura bayanka sai ka saje da kowa a garin. Na haka zaman su 'yan birni ko wayayyu ba komai ba ne. Wannan mace kike kuma Allah ya taimake ki kin zauna da su, kin san halin kowaccensu inda take da matsala. Sai ki yi ƙoƙari ke kuma ki yi amfani da naki hikimar gurin ganin kin damƙe wannan matsalar a gare ki. Menene kishi? Ba wani abu ba ne ba. Yau in kin yi ja in yi fari, gobe in kin sake ni ma na sake kala, kowa tashi ta fishe shi kawai. Amma wannan matar abin dubawa ne don ba mu san manufarta da yin hakan da ta yi ba. Na sadaukar da rayuwarta a kanki haka. Bai kamata a ce kin watsa wa tayin ta ƙasa a ido ba. Dan da manufa ta aikata hakan a gare ki, kuma dama can da akwai ƙaddarar aure a tsakaninki da mijin nata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.